Wannan shine majalisi na 24 cikin majalisin da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa, Kaduna. Kuma muna cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 85 daidai. Sai dai akwai tambayoyin da za mu karanta kafin ci gaba. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya taimaki malam. Tambaya ita ce, ina son a yi mana bayani akan ƙin bin umarnin iyaye. To, umarnin iyaye ya kasu gida biyu. Akwai umarninsu da bai saba ma shari'a ba, wannan wajibi ne mutum ya bi shi, ko da ko bi mai daɗi ba, ko da ya saba ma tunaninsa da zaɓinsa, in dai abin da suka ba da umarni ɗin bai ci karo da shari'a ba, to mutum ya yi, zai samu albarkar biyayya gare su. Ko da a tunaninka kai kana ganin abin ba daidai ba ne, in dai ba daidai ba a tunaninka ne ba a shari'a ba, to ka yi, za ka ga albarkan haka. Amma duk wanda ya saba ma kansa, saba ma umarnin iyayensa, lallai ba zai ga da kyau ba a nan duniya, kuma a lahira ma in bai ci ba yana cikin hatsari. Daga cikin kyautata musu akwai yi musu biyayya cikin abin da bai saba ma umarnin Allah ba. Wannan yana cewa, me hukuncin riƙe wa da yawo da carbi, riƙe carbi da yawo da shi, kuma ma har da wani zubin rataya shi a wuya? To wannan bai da wani ma'ana. Riƙe carbi da yawo da shi da rataya shi a wuya, wannan ba addini ba, kuma ba wanda ya sa mutum. Kuma zai iya zama laifi idan mutum yana hakan ne don ya nuna wa mutane shi zakiru ne. Domin shi zikiri ibada ne, ita kuma ibada ana so ka yi ta tsakaninka da Allah. Mun karanta a nan magabata suna iya bakin ƙoƙarinsu, duk ibadar da za ta ɓoyu to ba su bayyana ta. To ganganci ne za ka iya ɓoye ibada ka bayyana ta. To asalin zikiri Allah ce, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawl. In zaka ambaci Allah, ka ambace shi cikin ranka, ka kankan da kai kuma ka ɓoye, ba sai ka bayyana, domin Allah yana jin ka. Wannan yafi daga darajar bawa. Su riƙe carbi bai da wani ma'ana da yawo da shi, wannan mutum yana shahara kansa ne. Ba sai ka riƙe carbi ba ka rataya a wuya, ratayawa ma hauka ne. Mutum ya rata wuya carbi a wuya, to kuma kaga gwara ma wanda ya riƙe a hannu ko, domin ai ba da wuya ake irga ainihin tasbihi. So mafi alkhairin shiriya ne shine shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah baya riƙe carbi kwata kwata ba. Wanda ba su iya lissafi ne, wasu malaman suke ganin ba laifi ba ne ka riƙe in baka iya lissafi ba. Wasu ma sun ce shi karan kanshi carbin bid'a ne gaba ɗaya. Amma dai an sassauta an ce ba bid'a ba ne ga wanda bai iya lissafi ba, to ba laifi in ka gama sai ka aje. Amma dai abin da ya tabbata hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya qidu tasbiha bi yamini, manzo Allah yana irga tasbihi ne da hannunsa na dama. Sai mai tambaya ta biyu ya ce, menene ma'anar wannan hadisin? An Aisha radhiyallahu anha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. So wannan hadisin ingantacce ne, kuma ma'anarsa shine inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan, Allah yana son idan ɗayan ku zai yi wani aiki, an yutqinahu, yayi shi da kyau. Kowane aiki ne, aiki ne na addini ko aiki ne na rayuwa, ana son duk abin da zaka yi ka yi shi da gaske. Kada ka zama kullum kai rabi rabi, kana yi ba ka yi. Kyautata aiki yana da muhimmanci a ci gaban ɗan adam a shi kadai da kuma ci gaban al'umma. Mafi yawancin matsalar mu, mukan yi karatu da ayyukan mu ba ma yin su da kyau. To kuma rayuwar nan komai an yi yawa a ciki, duk abin da ka ɗauka za ka yi, za ka samu akwai dubunnai da suke yi. Kamar kana so nakan ya zama mai amfani, kuma nakan ya zama ya fita daban, to ka yi shi da kyau. Yanzu abin da ka riƙe da kyau, ka yi shi da kyau, duk yadda aka rena shi sai ya amfani ka.
Yanzu ko karatu za ka yi, ka nemi course ɗin da kake ganin kowa ya raina shi, ana ganin bai da muhimmanci, inda za ka yi shi da kyau sai ka ga an zo ana neman ka. Sai ka je yanzu duk garin da kai ake nema kan wannan course ɗin, saboda mutane sun yi raina shi ba sa yi, kai kuma ka inganta shi. So matsalar mu shine mafi yawancin matasan mun an tashi ba a yi da kyau, sai mutum ya ɗan lallaba ya je ya digirinsa, to in ya zo zai ta fama wajen neman aiki. Amma da zai yi da kyau, shi karan kanshi zai nemi ma kanshi aiki, ko kuma ya ji tun yana jami'a an ɗauke shi aiki. Wani ke cewa Allah ya ƙara ma mara lafiya, amin. Malam, menene hukuncin wanda ya yi ƙaho cikin watan azumi? To akwai saɓani game da ƙaho. An samu hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa aftar al-hajim wal mahjum. Wata rana ya ce wanda ya yi ƙaho da wanda suka yi da wanda aka makaho dukkan su azumin su ya kare. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Tirmidhi da Abu Dawud suka rawaito shi. Sai kuma ya zo ta hanyar Abdullahi dan Abbas, shi kuma yake cewa ihtajama an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sa'im. Manzo Allah yayi ƙaho fa yana azumi. Wannan hadisin kuma yana Bukhari. To sai malamai suka samu saɓani. Imam Ahmad bin Hanbal, Ata da Ishaq bin Rahawayhi suka ce duk wanda ya ƙaho azumin shi ya kare, da wanda ya kahon da wanda aka mawa duk azumin su ya kare, saboda wancan hadisin na aftar al-hajim wal mahjum, da mai ƙaho da wanda aka ma sun sha ruwa. Amma jumhurin malamai kamar Abu Hanifa da Malik da Shafi'i suka ce a'a, ƙaho baya karya azumi, kai da aka mawa da kai wanda kai da azumin ku yana nan. Aka ce to ya da hadisin aftar al-hajim wal mahjum, suka ce wannan hadisin an shafi, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a farkon al'amari ya hana yin ƙaho, amma daga baya sai ya sauƙi, saboda hadisin Abi Sa'id al-Khudri da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rakhasa an-nabi sallallahu alaihi wasallam hijamati as-sa'im, manzo Allah ya yi sauƙi game da ƙaho ga mai azumi. Ko kuma suka ma wancan hadisin na farko tawili, suka ce asali an hana kahon ne ba wai a babi na haramci ba, kamar ana gudun ne kada kai kahon ya haifan ma da rauni, raunin ya sa dole ka karya azumi. Kuma na afdar al-hajim wal mahjum shine in ba a sa'a ba duk wanda ya ƙaho, to sunda za a cire jininsa ne, to zai samu raunin da al'amar ya ulu amruhu ila al-iftar, al'amarinsa zai kai ga dole ya karya azumi. Isa Sabitul Bunani ya tambayi Anas dan Malik cewa akuntum takrahuna al-hijamata lis-sa'im fi ahli an-nabi sallallahu alaihi wasallam, shin kuna kyamar yin ƙaho ga mai azumi a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace la illa min ajli da'f, ba ma kyamar haka sai dai saboda gudun kada mutum ya rauni yana azumi kuma an cire jininsa. To a taƙaice dai abin da malamai suka rinjayar shine yin ƙaho ga mai azumi idan akwai tsoron zai iya kawo rauni ga azuminsa, zai galabaita, makaruhi ne. Idan kuma akwai zaton yin kahon zai raunana shi, raunin da ba zai iya yin azumin ba, dole ya sha ruwa, dole ya karya, to ya zama haram. Amma an rasa wayannan abubuwan guda biyu, shi karan kanshi kahon bai karya azumi, domin asalin azumi ai an hana cin abinci ne ko da jima'i, abubuwa na sha'awa aka hana, abubuwan sha'awa kuma shigar da su ake ko abinci shiga yake, saboda ka fita ba ta karya azumi, sai dai mene, sai dai shiga. Shi ko ƙaho fita yake ba shiga yake ba, ko ba ka ba ne? To wannan hukuncin ya shafi hatta a iba jinin mutum in yana azumi, shi ma hukuncin shi hukuncin ƙaho. In dai mutum an gada an ga cewa yana da ƙarfin jiki da ƙwanjin da za a iya ibar jinin yana azumi kuma lafiya lau, shi ke nan ba laifi. Dan an iba jininka ba abinci ka ci ba ko yawa. Amma idan ibar jinin zai kai ka kai rauni ka galabaita, to makruhi ne. Idan ibar jinin zai kai ga har ma sai ka karya azumin, to wannan ya zama kuma haramun kenan, domin abin da zai kai ga karya azumi bai kamata a yi shi. Sai wannan yake cewa assalamu alaikum, ina maka fatan alkhairi a rayuwarka. To ni ma ina ma fatan alkhairi. Yace malam, menene ya inganta a sunna? Naga wasu duk ran da aka ayyana a matsayin daren Lailatul Qadari kamar 21, 23, 25, 27 suna raya wannan daren da sallah da addu'o'i. Zaka ga suna amfani da alkur'ani guda biyu, ɗaya a hannu, ɗaya kuma suna ɗora shi a kansa. Da fatan malam zai sha ruwa lafiya. To wannan akwai abin tsoro ga wanda kaga yana ɗaura Qur'ani a kai yana addu'a, akwai tsoron kai ya zama ɗan shi'a. In mutum bai sani bai sani, wannan aikin ɗan shi'a ne. Su ne suke ɗaura Qur'ani a kai in suna addu'a, musamman a daren Lailatul Qadr. Amma babu wani madogara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna cewa daga cikin ladubban addu'a ko kuma daga cikin abin da ke sa a amshi addu'ar mutum shine ya daga hannunsa, a ya ɗauki Qur'ani ya ɗaura a kai. Babu abin da yake nuna haka. To kai tsaye za mu iya cewa hakan bid'a ce, kuma bid'ar ma ta 'yan shi'a. Duk da sun makalkale ma wani athari da Al-Hafiz Zahabi ya ruwaito a cikin siyar cewa Ali bin Abi Talib wata rana yana addu'a a garin Kufa, ya sa Qur'ani a kansa yana cewa ya Allah, ya gaji da mutanen Kufa, miltuhum wa malluni, na gaji da su sun gaji da ni, wa abagattuhum wa abagduni, na kyamace su kuma su ma sun kyamace ni, ya Allah ka bani, ka canza musu mafi sharri fiye da ni, su kuma ka canza musu, ni kuma ka canza mu mafi alkhairi fiye da su. Mutanen Kufan nan dai wanda suka rikide suka zama yan shi'a, wanda da suka ce suna goyon bayan Ali bin Abi Talib, to sun bashi wahala. Gashi sun ce shi suke so amma ba sa mai biyayya. To shine Ali yake wannan addu'a. To an ce a lokacin ya sa Qur'ani a kansa. Amma in ya tabbata wannan ruwaya ta tabbata so ɗaya yayi haka, kuma ba wai a daren Lailatul Qadri ba ne, kuma yayi haka ne saboda nuna kosawa da mutanen Kufa, saboda mutane ne marasa jin magana. So abin da yayi so ɗaya ba zai zama sunna ba kuma a ayyana wani dare a ce duk da zaka yi addu'a a daren Lailatul Qadri sai ka yi haka. Saboda ka wannan ba sunna bace ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya kara malam lafiya da ilimi da albarka, amin. Don Allah ina da tambayoyi kamar haka. Ce don Allah malam, zan iya yin tarawihi kuma na yi tahajjudi a dare ɗaya? Kuma wanne ne ya fi cancanta? Ta wannan tambayar ana yawan yin ta game da yin tarawihi da kuma tahajjudi. Tarawihi shine wanda mu muka saba ana yin shi bayan sallar asuba, bayan sallar isha ko tahajjudi kuma in an yi bacci. Amma dukkan su dai sunan su qiyamu Ramadan, dukkan su qiyamu Ramadan sunan su. Wanda kai da bayan sallar isha'i tare da liman sunan shi qiyamu Ramadan. Wanda ka dawo shi ma bayan an yi sallar isha'i ka zo kai shi ma dai qiyamu Ramadan. Wannan matsala ce da take tare da ana tattauna ta, shin sallar dare a Ramadan ko a wajen Ramadan tana da iyaka wanda yake bai halatta mutum ya ƙara ba ko ya rage, ta yadda in ya ƙara ɗin za a ce ya yi bidi'a ko ya yi kuskure? To Shekul Islam Ibn Taymiyya ya ce man zanna anna qiyam Ramadan fihi adadun mu'aqqatun an nabi sallallahu alaihi wasallam la yuzadu fihi wa la yunqasu minhu faqad akhta'a. Yace duk wanda ya zaci cewa qiyam Ramadan, sallar dare ta Ramadan, tana da wani adadi wanda aka iyakance kuma daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yayi kuskure. Yasa al'immatul arba, Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Abu Hanifa, gaba ɗayansu suna ganin halaccin yin sallar raka'a sama da 11 a dare. Imam Malik yana zaɓar raka'a 30 da ainihin shida. Imam Ahmad bin Hanbal yakan zaɓi raka'a 20. Haka Abu Hanifa ko 41 ne. Kuma ya tabbata a Muwatta ta Imam Malik a lokacin Umar bin Khattab, lokacin da ya haɗa su ƙarƙashin Ubay bin Ka'ab, suna yin raka'a 20 ne a zamanin Umar ɗan Khattab, kuma a tsakiyar dandazon sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda kaji ya ce maka bid'a ne ko bai halatta ba kai sallah sama da raka'a ɗaya a dare ta nafila, to kace waye magabacin sa, waye magabacin? Ya kawo ma hadisin ummu na Aisha da take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya karawa akan raka'a 11 A cikin Ramadan ne ko wajen Ramadan? To sai ka mai tambaya, to waye ya fahimci abin da ka fahimta daga wannan hadisi? Domin akwai ka'ida da Sheikh Nasiruddin Albani yake yawan maimaita da sauran malamai cewa idan ana tattaunawa a addinance, kawo hadisi ko kawo aya baya gamsarwa, sai ka kawo wanda ya ma hadisin irin fassarar da kamai, ko ka kawo wanda ya ma ayar irin fassarar da kamai kamata. Yanzu wani zai ce qul bi fadlillahi wa bidhalika fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Yace wannan ayar tana nuna halaccin maulidi ko mustahabbancin maulidi. Kaga aya ya kawo ko? Amma suka ce mai to a cikin sahabbai waye ma wannan ayar nan irin wannan fassara, ko a tabi'ai? To haka wannan hadisin da Ummu na Aisha take hakaito mana ga yanda manzo Allah yake sallah. So sai ka tambaye mutum waye salaf ɗin shi, waye magabacin shi. An ce salaf su ne sahabbai ko tabi'ai ko tabi'it tabi'in ko? So cikin wannan qurunul mufaddala din waye yake da fatawa irin wannan na cewa bid'a ne, bai halatta ba, wajibi ne in zaka yi sallar dare kada ka wuce raka'a 11? Waye? To idan babu, kaga ita wannan maganar ita ce bid'a. Ina fata an gane cewa sallar dare tana da iyaka, babu ƙara, ba a ƙarawa akan raka'a 11. Ita wannan maganar bid'a ce. Ma'anar bid'a ce ba wanda ya taɓa yin ta cikin sahabbai, ba wanda ya taɓa yin ta cikin tabi'ai, ba wanda ya taɓa yin ta cikin tabi'in tabi'in. To wannan shine dama ma'anar bid'a ko? To wannan fatawar ita ce bid'a. Sai dai wanda yayi ba za mu ce mai dan bid'a ba, sai dai a ce yayi kuskure kamar yadda Ibn Taymiyyah ya ambata. Ina fata gane. Domin abin da malamai suka ce bayan wannan kusan shubuhu ijma' din na magabata, kusan ijma'i ne na magabata, aikin magabata jara ala haka tun lokacin sahabbai ake raka 20, wasu suke 30, wasu suke 40, har lokacin su tabi'ai, har tabi'i tabi'ina. Shi yasa har zaka samu a masallacin Makka da Madina tun shekaru dubunnan ɗaruruwan shekaru haka ake tun zamanin sahabbai har zuwa yau. So idan mutum yana so ya nuna haramci, to akwai ka'idoji na usulul fiqh. Aikin annabi da takaitawa da ya akan raka'a 11, wannan yana nuna ya zaɓa ne. In ka ce za ka yi koyi da annabi kai ma ka zaɓa haka, sai a ce to ka kyauta. Amma ba don hakan yana nuna haramcin abin da ya tsora akan haka ba, domin ƙa'ida suna cewa ba a ɗaukar wajibci ta hanyar mujarradul fi'il. Yani aikin annabi sallallahu alaihi wasallam mafi ƙololuwar abin da yake nuna shine mustahabbanci, amma bai nuna haramci ko wajibci. In abu haram ne ko wajibi ne, to manzo Allah yakan fito ya ce abu kaza dole ku yi shi, ko abu kaza bai halatta ba. Shi yasa zaka hatta abubuwan da suke nafila ne, idan suna da iyaka manzo Allah yana musu iyaka. Lokacin da aka kawo karan Abdullahi ibn Amr bin As cewa kullun sallah yake, kullun azumi yake, har ma an mai aure baya kula matar. Sai aka kawo shi wajen manzo Allah ya ce kai, an bani labari ya ce kullun sai kai azumi. Ya ce ya Rasulullah, kullun sai na yi azumi. Kaga azumin nafila ne ko? Sai ce to daga yau ka daina. In ka tashi kai azumi uku a wata. In kai azumi uku a wata, duk azumi ɗaya kana da lada 10, kaga kamar kai azumin kwana 30 kenan. Sai ce inni astati'u afdala min dhalika. Ce ya Rasulullahi, ni fa matashi ne, zan iya sama da haka. Yace da gaske? Ce da gaske. Yace to abin da za a yi, sun yawman wa aftir yawman, kai azumi ra yau, gobe kuma ka ci abinci. Sai ce inni astati'u afdala min zalika, ina zan iya yin sama da haka. Sai manzo ce la afdala min zalika, babu sama da haka inda azumi ne na nafila, babu sama da yau kai azumi gobe ka sha ko shine siyamu Dawud. Kun ga nan azumi ne na nafila ko? Amma da yake yana da iyakar da bai halatta a ƙara ba, manzo Allah ya mene ya faɗa. To kuma a wannan hadisin a wajen sallah bai mai iyaka ba, sai ce kawai wa qum wa nam wa qum. A sallah abin da zaka kawai kai bacci kuma ka tashi kai sallah. Kaga a sallah bai ce mai to a sallah ita ma la afdala min 11 raka'a ba, kamar yadda ya mai amine a wajen azumi. To kuma suna cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Manzo Allah sallallahu alaihi bai halatta a gare shi bai jinkirta bayani a lokacin da ake buƙatar a san bayani. Kaga lokacin da yake buƙatar ya sar haddin azumi, ya gaya mai azumi yana da haddi, shine yau kai azumi gobe ka sha ruwa, babu sama da haka. Amma sallah sai ce kawai abin da ake so dai ka dan yi bacci kuma kai sallah, saboda ka baranka haƙƙinka kuma ka haƙƙinta. Kisa wani ya zo tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da salatul layli, sai ce salatul layli matna masna, sallar dare bibbi ce. Kuma tambaya aka mai hadisin Abdullahi dan Umar, idan da a ce sallar dare tana da iyaka, to wannan tambayar tana wajabta wa manzo Allah ce sallar biyu, sallar dare raka'a biyu ce, amma kakka wuce raka'a 11.
Amma sai ce masna masna, me ma'anar masna? Kai bi ka sallame, kai bi ka sallame, kai bi ka sallame. Yace idza khashiya ahadukum as-subh, idan mutum ya ji tsoron asuba, falyutir bi raka'a wahida, sai ya raka'a ɗaya. Kaga nan manzo Allah bai ambaci iyaka ba, alhali kuma an mai tambaya ne. Idan da akwai iyakar da haramun ne ƙetare ta, to ya kamata yi mene? Yayi bayani. Sannan kuma hadisin Aisha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kara akan raka'a 11, ta ba da ta siffanta sallan manzon Allah ne ta fuskoki guda biyu, ta fuskar adadi da kuma kaifiya. To in ka ce wajibi ne mu takaita akan adadin, to ya zama kuma wajibi mu takaita akan kaifiyar, ko? Domin hadisi ɗaya ne tace yusalli arba'an fala tasal an husnihinna wa tulihinna, zai kan yi raka'a huɗu, ba za ka kada ka tambayi kyansu da tsawonsu. Yana yin raka'a huɗu mai tsawo, a raka'a ɗaya sai karanta Bakara, wani zumma da Ali Imran da Nisa'i ji a raka'a ɗaya. Kuma in ya tashi ruku'i sai ruku'i mai tsawo. Kuma manzo Allah sallar shi gaba ɗaya haka take, kamar yadda kullun raka'a 11 yake yi, to haka kuma kullun haka yake wannan sallar mai tsawo, ruku'u mai tsawo, sujada mai tsawo, tsayuwa mai tsawo. To ya zaka hadisi ɗaya ka zaɓi wani siffar ka ce dole ce, wata siffar kuma ba dole ba ce? Duk wanda ya ce adadin dole ne ba a wuce shi, to ya kamata kuma ya ce kaifiyar ma mene dole ne. Amma ka raba ka ce kaifiyar kai yanda ka ga dama, amma kuma adadin dole, to kaga wannan tanakudi. Yasa dai wannan matsalar, in dai koyi zaka yi daga magabata, to magabata kakkaf ɗinsu ba wanda yake da wannan fatawar. Saboda haka mun mutum yayi wannan fatawar bai da salaf, to kuma bai kamata ka yi fatawa ba baka da salaf akan fatawar, amma kuma ka yi tsaurin ido ka tuhumi wanda yake ya riƙe abin da salaf suka yi, ka ce wai su ne suka yi bid'a, kai kuma da baka da salaf, kai da kake kan sunna. Wannan tsaurin ido ne da kuma saba ma ka'ida ta ilimi. In dai ka zaɓi raka'a 11, to ka je kai, sai Allah baka ladar yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a babi na mustahabbi. Amma wanda ba zai iya yin sallah mai tsawo irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, in ya zaɓi ya raka'o'i da yawa, to babu laifi. Kuma jara amalu salafi ala hada, aikin magabata tun daga kan sahabbai ya gudana kan haka. Allah samu dace. Yace malam, menene hukuncin sallah tahajjudi a kunna sifika har ya hana har yana tashin wasu daga bacci? To wannan tambayar mun amsa ta, amma ban san yasa ake ta dawo da ita. So shi wannan al'amarin sa sifika, kamar yadda nace, yana da alaka da yanayin mutanen da suke kewaye da masallacin. Idan sun nuna ba su so, sai a daina. Amfanin sa sifikar ga wanda suke sawa, suna ganin yana taimakawa ga wanda bai tashi ba wani ya tashi, tunda ba kiran sallah ake ba ko? Yawwa, wani kila sai an fara sallan ma da awa ɗaya, in ya dan murgina sai ya jiyo karatu sai ya taso. Kuma kowa da yanayin shi. Akwai mutanen da wallahi ko a masallaci bacci suke, ko baka ba ne? Yanzu a masallacin da ake tahajjud zaka samu wani yana sheƙa bacci har da mishari. To shi karatun bai hana shi bacci ba, sai wanda yake can gida misali. To akwai ɗabi'ar mutumin da in dai akwai sauti ko ya yake baya iya bacci. Akwai wanda kuma ko kiɗa za ka yi a gurin, wallahi zai baccin sa. To abinda na ce akwai amfani. Sannan kuma idan mutanen unguwa ko mutanen da suke sifika tana kai musu suka ce gaskiya ana hana su bacci, eh, su ba su zaɓi su yi sallah ba, bacci suka zaɓa a irin wannan kwanakin guda 10. Aka samu mutum ɗaya, mutum biyu, aka dai tabbatar dai ra'ayin mutanen unguwa ne, to sai a daina samu. Amma dai mu abin da muke gani, kwanakin da na 10 damu ba na bacci ba ne, ko ba ka ba ne? Musamman dai 10 ƙarshe ne kwanakin ibada ne. So ya kamata a ce ka yi murna ma an ka ji ana karatun Qur'ani, an hana ka bacci din, eh, an hana na bacci in taho masallaci, ko ba ka ba ne? Inda ba baka da lafiya ba ne. So yana da kyau duk wanda za su yi sallah su tambaye mutanen unguwa, ko ba ka ba ne? In suka shiru fa, to shiru yadda ne, ko ba ka ba ne? Amma in ba su shiru ba, su aiko da takarda, musamman takardar da ko a unguwar nan yake. Yawwa. Don Allah malam, zan iya karatun ayoyin Alkur'ani a sujada da nufin addu'a? Sai dai ya zama ka canza mai yanayi, ya zama ba karatun Qur'ani kake, kamar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ba za ka ce fa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya. To in ka kawo shi a matsayin addu'a kake, babu laifi, amma dai asali ba a karanta Qur'ani a sujjada ko a ruku'i. Manzo Allah ya hana haka. Sai ce ya halarta in riƙa Fatiha da sura Kuma ina bayan liman. To idan liman ɗin yana karatu a asirce ne, wannan a gurin malamai mafi yawa ma ya zama wajibi. Za ka yi karatun Fatiha da sura, ba za ka yi shiru ba inda liman yake karatu a asirce. Amma idan liman yana karatu a bayyane, to akwai saɓani abin da ya shafi Fatiha kawai. Sura tabbas za ka yi shiru, amma Fatiha jumhurin malamai suna tafiya akan cewa shi ma za ka yi shiru ka saurari Fatiha shi ka ce amin. Amma akwai wasu daga cikin malaman hadisi da Shafi'iyya suna ganin la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab ya shafi har wanda yake sallah a bayan liman. To wannan matsala ce dai ta saɓani, amma dai abin da Malikiya ke kai da jumhurin malamai shine in liman yana karatu a bayyane za ka yi shiru ka saurare shi. Allah samu dace. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bakin nan na ga kuma ko wani musulmi sarauta can baya ya zauna yana daga cikin su.
بسم الله الرحمن
Sun so ya sun zo yadda za mu gane su.
Ita ai tunan za su yan izala.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Muka dinga ɗan duba duk bayan
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Na'am.
قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا
Na'am.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ila Madyana akhahum Shu'aib, ay arsalna ila Madyana, mun aika garin Madyana. Madyana sunan gari ne. Mun aika musu akhahum Shu'aiba, dan uwansu Annabi Shu'aib. Wasu malaman suka ce Ibnu Kasir yake cewa ita wannan Madyana din ana kiran kabilar Madyana, kuma ana kiran garin Madyana. Mana Madyana kamar suna ne na gari da kuma kabila. Ko kamar Misra a ce Misrawa, aga Misrawa daga Misra ne. To haka Madyana su kabilar garin sunan su Madyana, haka garin ma sunan shi Madyana. Kuma su ne ashabul aika. Allah ce kazzaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum Shu'aib ala tattaqun. Duk da wasu sun ƙoƙarin su bambance cewa ashabu Madyan daban, mutanen aika kuma daban. To Allah ya aika musu dan uwansu Shu'aib, da ya je ce qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta in ba Allah din ba. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, kuma lalle hujjoji sun zo muku daga wajen mahaliccinku. Wasu malaman sun ɗauki din da aka ce ja'atkum bayyinatun min rabbikum ana nufin mu'jiza. Kowane annabi yana zuwa da mu'jiza. To sai suka ce nan Annabi Shu'aib a kissar da Allah ya ba mu a Qur'ani bai ambaci wata mu'jiza da ya ba Annabi Shu'aib. To sai suka ce ma'anar hujjar mujarradan ya zo ya ce shi annabi ne kuma a kasa ƙaryata shi da dalili, to wannan shine bayyana shi. Wasu kuma suka ce a'a, ai duk annabi yana da mu'jiza. Saboda kasancewar Allah bai ba mu labarin mu'jizarsa ba a Qur'ani bai nuna cewa bai da mu'jiza. Ina fata an gane. Amma suka dogara da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma min al-anbiya'i nabiyyun illa wa utiya ma ala mithlihi amana alaihi al-bashar. Manzo ce babu wani annabi cikin annabawa face sai an bashi wata aya wanda mutane suke imani akan irin wannan ayar. Wanda kowane annabi kan zo da wata aya wanda duk mai hankali in ya kalla zai ce yayi imani. Yace wa inna ma kana allazi utitu wahyan awhahu Allahu ilayya. Ni kuma ayar da aka bani, mu'jizar da aka bani, wahayin da Allah ya mun shine Qur'ani ko? Yace wa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamah. To ina fatan in zamani ne mafi yawan su mabiya ran tashar kiyama. Saboda wasu na ganin Annabi Shu'aib yana da mu'jiza, sai dai Qur'ani bai ambace ta. Wasu kuma suna ganin a'a, nan albayyana ana nufin dalili.
Shi annabi shi a karan kansa ai dalili ne na gaskiyarsa, kamar yadda aka sha bayani. In annabi ya zo ce shi annabi ne, to da ka kalle shi, shi karan kanshi dalilin gaskiyarsa ne, domin alamun gaskiya sukan bayyana a gare shi. Da ka kalli fuskar shi za ka gane cewa wannan mai gaskiya ne. Kamar yadda Abdullahi bin Salam ya ce ko sanda manzon Allah ya zo garin Madina, ya ce ina zuwa ina kallon fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhab. Sai na gane cewa kai wannan fuskar shi ba fuskar makareci ba ne. Domin annabta da'awa ce mai girma, mutum ya buɗe baki ya ce shi annabi ne, to ba ƙaramin ƙwaro ta yi ba in shi ba annabi ba ne, kuma yanzu yanzu nan za a gane shi. Malai suka ce hatta sana'o'i da ilimin muka ko su kai da'awar kana da su in baka da su yanzu a gane ka. Yanda wani zai lalabo ce shi likita ne, ya nemi kayan likita ya sa, ya dan nemi abin da suke mannawa a kunne shi ma ya manna, ko baka ba ne, ya ce shi likita ne ya buɗe asibiti, ina tabbata ba za a shekara ba za a gano shi ko matuƙar ba likitan ba ne. Ko wani ya zo makaranta ya ce shi malamin turanci ne, alhali bai san komai a turanci ba, a satin farko za a gano shi. Balantana ka ce kai malamin nahau ne, a baka da madda ta nahau, balantana ka ce kai malamin hadisi ne. Duk ka yi wannan da'awar da an fara yanzu yanzu nan za a gano kai makarci. Kaga duk wayannan ilimin muka da wayannan sana'o'in girman su bai kai girman annabta ba ko? To shi yasa da ka ce kai annabi ne, yanzu yanzu nan masu hankali za su gane makarci ne kai. Yasa suke maimaita magana su mashhuriha, suna cewa annabuwatu la yad'iha illa asdaqus sadiqin aw akdhabul kadhibin wala yaltabisu hadha ala hadha illa ala ajhal jahilin. Suka ce kaga annabta ba mai zuwa ya ce shi annabi ne sai wanda yafi kowa gaskiya. Idan annabin gaskiya ne to yafi kowa gaskiya, ko kuma akdhabul kazibin, ko kuma mafi ƙaryan maƙaryata. In dai mutum ba Allah ba ne ya aiko shi ya ce shi annabi ne to yafi kowa ƙarya. To kuma tantance annabin gaskiya da na ƙarya bai yin wahala sai ga wanda yafi kowa jahilci. In dai kana da ilimi da wayo, da ka kalli wanda maƙaryaci ne zaka gane cewa wannan maƙaryaci ne. To shine ma'anar bayyinatun min rabbikum. Duk wani annabi magana shi hujja ne, aikin shi hujja ne, ɗabi'un shi hujja ne, halayen shi hujja ne, komai nashi yana nuna cewa shi annabin gaskiya ne. Amma makaryaci da ka zauna daga shi zaka ji ƙanshin ƙarya ta tare da shi. Sai ce fa'uful kaila wal mizana wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum. To bayan ya musu da'awa ta tauhidi kuma sai ya musu da'awa kan wasu ɗabi'u marasa kyau da suke yi. Yace wa auful fa'uful kaila wal mizan, ku cika alkail, ainihin mudu da ake awo da shi, wal mizani da kuma sikeli. Shi alkail ana auna abin da ba nauyin shi ake so a sani ba, yawan shi ake so, jusafan kamar shinkafa, kamar gero da wake. A lokacin da ake so a san yawan shi, buhu ne ko loka ne, to wannan ana kawo kai shine mudu. Abinda kuma ba yawan ake so a sani ba, nauyin ake so a sani, sai a kawo mai mizan kenan. Kamar nama, in za a sai da nama wani zubin an fi sa shi akan mizani. To su sun shahara da tauye mudu da kuma tauye mizani. Sai ce to ku cika, wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kada ku rage wa mutane al'amuransu, abubuwansu, yani ashiya'ahum abubuwansu. Wannan kaga da aka ce ku cika mudu, da an ce ka cika mudu ana nufin kada ka tauye ko? Amma saboda mubalaga, bayan an ce ka cika mudu kuma ce kada ka tauye al'amura, wannan ana nuna cewa sun shahara da wajen tauye abu ko mun kankanta shi. Duk yadda za ka yi mu'amala da su to sai sun cuce ka. Shine mana wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kada ku rage wa mutane al'amuransu. To wannan yana daga kyau a wannan zamanin mu ma mu dinga aiki da wala tabkhasu nasa ashiya'ahum. Domin akwai masu sana'o'i da dama wanda in dai za su yi mu'amala da kai to sai sun tauye ma wani haƙƙinka, musamman masu sai da man fetur ko da masu awo da masu ɗinki, har ma da ma'aikata. Duk wannan ya shiga wala tabkhasu, wannan ta'mim ne ko ya shafi komai. Ko lokaci ne aka ɗauke ka aiki a matsayin za ka yi aikin awa 10 ko awa 7, to kai ma wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada kai latti ka rage minti 20 ko 30 ba gaira ba dalili. Kai ma ka rage wa mutane, domin ɗaliban suna nan aji suna jiran ka. Wannan mintunan da kai baka shiga aji ba, kai ma ka shiga cikin man yabkhasu nasa ashiya'ahum, wanda ke tauye wa mutane al'amuransu, abubuwansu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kuma kada ku yi barna a ƙasa bayan an gyara ƙasa ɗin. An annabawa sun zo sun yi wa'azi, an daidaita al'amura, to kada ku zo ku canza abin da aka kawo ku yi barna. Zalikum khairul lakum in kuntum mu'minin.
Wannan abin da ake gaya muku na yin imani da bauta ma Allah shi kadai da kuma cika mudu, to wannan shine mafi zama alkhairi. Lafazin khair asluhu ismu tafdil ne, akhyar ne. Khairul lakum ay akhyar lakum, abin da fi zama alkhairi gare ku in dai kun kasance mu'mine ne. Sai ce me?
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون قليلا فكثركم.
Na'am.
وانظروا كيف عاقبة المفسدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wala taq'udu bi kulli siratin, kada ku zauna a kowace hanya, tu'idun, kuna ba mutane tsoro in za su wuce, wa tasudduna an sabilillah, kuna kange mutane daga bin hanyar Allah. To nan wasu malaman suka ce jumla na gaba ɗayan da tana magana akan abu ɗaya ne, wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillah, duk ma'ana ɗaya ne. Mana kada ku zauna, kamar da Ibn Abi Hatim ya rawaito an Suddi an Ibn Abbas cewa sukan zauna akan hanyar da ake zuwa wajen Shu'aib. Idan muminai da suka yi imani da Annabi Shu'aib za su je su ji wa'azi su ji karatu, sai su tara hanya, suna tsorata su, suna nuna musu cewa in suka biyo hanyar nan za su gane kurinsu. Shine wa la taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillah. Ko kada ku zauna a kowace hanya kuna tsoratar da muminai, kuna kange su daga bin hanyar Allah. Mutum ya zo zai tafi masallaci, zai je wajen Annabi Shu'aibu, ko kuma duk wata hanya da take mashiga ce, kun ar'aje wasu 'yan daba suna tsorata mutane, suna firgita su, kila ma suna duka, saboda ku kange su ga zuwa ga hanyar Allah. Ina fata an gane. Wasu malaman suka ce a'a, la taqawdu bi kulli siratin yana magana akan fashi da makami. Mutanen Shu'aibu sun shahara da fashi da makami. To shine Allah ce ku daina fashi da makami, ku daina zama akan hanyoyin mutane kuna dukan su, kuna ƙwace musu dukiyoyin su, sannan kuma kuna hana ainihin abu hanyar Allah. Kamar ayyuka biyu suke ko, ga fashi da makami, ga kuma hana bin hanyar Allah. Sai magana ta suka ce wala taqudu bi kulli siratin tu'idun, ana maganar ansar rashawa da ansar haraji na zalunci. Ku daina bin layi layi kuna zama kuna kwasar haraji da kuma ainihin kuɗin rashawa a gurin mutane masu rauni wanda yake ba su cancanci a shi kuɗin su. To amma Ibn Kasir dai ya rinjayar da cewa kowane jumla a bata ma'anarta. Wala taqudu bi kulli siratin ana magana kan fashi da makami da suke yi. Wata suduna an sabilillahi kuma ana magana game da hana bin Annabi Shu'aibu da suke yi, kuna hana man amana. Wannan man amana din shine maf'ulun bihi na tasudduna, ay tasudduna man amana bihi, kuna kange wanda yayi imani da shi. Wannan bihi din ko dai man amana billah ko man amana bi Shu'aib, ko kuna hana wanda suka yi imani da Allah su je wajen Annabi Shu'aib. Wa tabghunaha iwaja, kuna son hanyar ta zama karkatacciyar hanya, mana kuna yin duk abin da za ku iya na ku ga cewa kun bayyana hanyar a matsayin hanya karkatacciya. Shine farfakanda da makiya addini suke yi na canza ma abubuwan shari'a suna, saboda ya zama ana kallon musulunci komai a karkace. Jihadi su ce mai ta'addanci, sa hijabi da niqabi su ce mai wannan ci baya ne. Duk wani abu na musulunci sai a canza mai suna, sai a dinga kallon shi a matsayin abu mara kyau. Shine wata baguna ha iwaja. Sai ce wadhkuru id kuntum qalilan fakaththarakum, ku tuna lokacin da kuke yan kaɗan sai Allah ya ƙara muku yawa. Duk lokacin da kuke yan kaɗan to akwai tsoro ko? Wazkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhaffafakum an-nas. Kaga shi duk sanda baka da yawa to yakan zama akwai barazana a kanka, domin an fi tsoron mai yawa, ko baka ba ne? Ashe yawa ma ni'ima ne, ya zama kuna da yawa to wannan ni'ima ce ga Allah ya muku. Saboda haka kada ku yadda da zigan masu ziga cewa ku daina haihuwa da yawa, kun yi yawa da yawa. A yanzu mafi yawancin ƙasashe za ka ga musulmi kawai ake zigawa game da rashin haihuwa da yawa. Yanzu a ƙasar Masar sun daɗe suna ziga musulmi cewa musulmi sun yawa, sun yi yawa, amma kuma a coci, duk da an ba su 5% ba, amma a coci wajabta musu ake cewa su ta haihu. In ma baka da kuɗin aure ka zo coci za ta baka, in ma ka haihu yaran bayan da za ka yi da su ka kawo su coci za a ɗauki nauyinsu. Meye manufa? Ku yi yawan da har za ku zama majority, wanda kuma zai yi wahala. To haka mu ma a ƙasar na ai mun ga tasirin yawa ko? Kwanan nan aka bar aka yi faɗan yawa, aka gwada yawa, Ko ba ka ba ne? Musulmi suka koya ma wani hankali ko wasu hankali, ko ba ka ba ne? Gobe ma su ƙara. Kaga shi yawa albarka ne, duk da akwai matsaloli, amma dai asalin yawa albarka ne. Akwai abin da ya ce ma human resource. Matsalar mu ba mu amfani da yawan ne ko? Amma yanzu China sun fi mu yawa, India sun fi mu yawa, amma shi kanshi yawa, shi kanshi dan adam wani harka, akwai abin da suke kira da al-yadul amila, hannaye da za su yi aiki. Idan kuna da yawa, tattalin arzikin ku ya fi yin ƙarfi, saboda kuna da hannaye masu aiki. Amma in ba ku da yawa, ko kun buɗe kamfanoni, waye zai aiki a kamfanonin? Sai ku je ku nemo wasu, su kuma su tara kuɗin su tafi ƙasarsu. To matsalar gwamnatocinmu ba su amfani da yawan ne, amma wannan yawar shi ma wani hanya ne na haɓaka tattalin arziki, inda kowane hannu a ce kullum kowane hannu yana intaji, kowane hannu yana yin wani aiki da zai kawo kuɗin shiga, to sai ga yawan ya zama albarka. Sannan kuma in kana zaune da maƙiyinka kullum, to yawan ka yakan ba da tsoro, musamman a wannan zamanin da ake mai dimokuraɗiyya ko? Kaga yanzu ana faɗan yawa ne, amma da ke su wayancan mutanen namu ba su da hankali, amma da suna da hankali wannan ma cikin bai kamata su taro shi ba ko? Saboda tunani kawai da kai ka san akwai faɗan da kai ma ka san da an shiga ka san an gama da kai. To amma da ke gaba da ƙiyayya da addini ya makantar da su, sai suke ganin kaman cewa irin tatsuniyar da ake gaya musu cewa a arewa an tashi kidaya har da awaki ake kirgawa. To wasu sun yadda da wannan tatsuniyar, to bari a zo a yi zaɓe, ai dai akuya ba ta isa ta zo ta dankar ƙuri'a ba ko? To sai suka gane cewa she ba awaki ba ne, masu awakin ne, ko ba ka ba ne? Ya ga musulmi sun kasa ƙuri'a su gida nawa? Gida uku ko? ‘Yan takara musulmi kowa ya samu rabo cikin ƙuri'an musulmi, domin duk yadda aka yi dai musulmi ba su dunkule guri ɗaya ba. Amma duk da haka sai da musulmi suka kawo wannan kujerar, ma'anar musulmi musulmin na a matakin ƙasa kenan. Duk da akwai wani musulmi, akwai wani musulmi, akwai wani musulmi har guda uku, kowanne ya samu ƙuri'a sama da miliyan 1, akwai wanda ya samu wajen miliyan 7 ma ko miliyan 6. To yayin da ran da musulmai suka dunkule guri ɗaya suka ce daga nan har a busa ƙaho musulmi musulmi za a yi, waye zai iya kada su? Babu. So ya kamata mu waye, dama ita dimokuraɗiyya wasan yawa ne ko? Me yawa ya kwasa kawai. Din da ka jana dimokuraɗiyya ka ce wai ai amsa amsa, ƙarya ne, wannan wayo ne. Me yawa ne yake so ya masu yawa mene wayo, ce ai amsa amsa saboda ya ga bai da yawa. Kuma wallahi mutanen da su suke da yawa ko ba wani amsa amsan da za a yi, sun dinga yi kenan. Ai ga Taraba ko? Ba ma yawan suka ba, amma tunda abin ya shiga hannunsu da ƙarfi da yaji da murguɗewa da waye, sun ki bari abin ya fita. To na ga a ce su suka fi yawa, ya kake tsammani? Sai kaga ya kamata mu san halin da muke ciki, mu zama masu wayo. Tunda dai an ce demokradiyyar za a yi, to a yi ta. Qawaid ɗin wasan dan wasa ne ko baka ba? To abu ka'idojin yadda Turawa suka shimfiɗa. Me yawa kawai ya mulki, mara yawa kuma ya bi, insha Allah za a mai adalci. Daman shi musulmi baya zalunci, ko baka ba ne? Duk sanda musulmi ya shugabanci, to in ba sa ba ma sai ma dai mu kuka da shi. Amma za ka ga duk haƙƙin su yana ba su. To amma su idan suka samu ba sa kamewa. In yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatuhum bisu'i wa alsinatuhum bisu'i waddu law takfurun. Da sun samu dama za su shimfiɗa hannayensu da duka da kisa da kuma harshen su da zagi da cin mutunci, kuma za su yi burin ku kafirta. Surkatun da mu muka fi yawa, to mu riƙe wannan. Isa kullum nake cewa a nan jihar Kaduna dai, tunda dai an yi na ɗaya, an yi na biyu, to bai kamata a koma baya ba ko? Su ma 'yan siyasan masu taurin kai da suka ƙi yadda su yi musulun musulun ɗin, in suka ƙara faɗuwa na uku, ina ga za su yi kansu muraja'a, ko ba ka ba ne? Tunda su ma ba nasi ba ne ya ce dole sai an yi da hannun dama an yi hagu. Ba doka bace ta ƙasa ta ce haka, an ce masu yawa kawai su yi mulki, ko ba ka ba ne? Su kuma marasa yawa a musu adalci. Gwamnati ta kowa ce, amma dai wanda ya a ko ina wanda ya fi yawa shi yake mulki. In ka koma kudancin Najeriya, jihohi da dama baka jin kamshin musulmi, kuma akwai musulmi. To sai mu inda muke da yawa ne za a ce wai dole da ƙarfi sai mun haƙura da yawan mu, mu yadda wani wanda ba mu ba tsautsayi ya sa ya zama shugaban mu. Saboda haka ku gane cewa yawa albarka ne, in dai da dama. Kullum ana maganar yawa sai su ce to ai kuma talauci. Yanzu ana nufin a ƙara aure kenan a hayayyafa, to yanzu ma na yanzu din ya aka abunan da su. To fil galib zaka ga a cikin al'ummar mu wanda suka fi wannan surutun cewa talauci, zaka su suna da damar da za su ƙara ɗin, ko ba ka ba ne? Mafi yawancin su yan boko ne, ko wasu daga cikin yan boko, ya da kuɗin da zai auri mata huɗu, Amma sai ya tsawa da mata ɗaya, an yi magana ƙara aure ce a ai kada ka aure, kaka haifi yara kuma talauci kashi, kuma shi ba talaka ba ne. Kaga ashe ya kamata wanda suke in dai haka ne, to duk mai dama ya kamata ya ƙara, domin al'ummar mu ta ƙara yawa, domin yawa albarka ne, yawa ni'ima ne, yawa ƙarfi ne. Wazkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum. Kuma in an sami yawan sai a haɗu da nasiha da shawarwari a tabbatar cewa yawan ya zama mai amfani, bai zama taron mene, taron tsintsiya ba. Wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum. Allah ce ku tuna lokacin da kuke ƴan kaɗan sai Allah ya ƙara muku yawa. Wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin, kuma ku yi duba ku ga yaya ƙarshen ainihin maɓarnata ya kasance. Al'ummomin da aka musu wa'azi da karnannuka da aka musu wa'azi suka ƙaryata suka zama maɓarnata, ku duba tarihi yaya ƙarshen su ya zama. Sai Allah ce ne
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به
Na'am.
وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
Sai Annabi Shu'aib ya ce musu, wa in kana ta'ifatun minkum, idan ya zamanto wani ɓangare daga cikin ku amanu billazi ursiltu bihi, sun yi imani da abin da aka aiko ni da shi, wa ta'ifatun lam yu'minu, wasu kuma ba su yi imani ba. Wannan yayi tazkirin ta'ifa ne, ya ce in kana, bai ce in kanat ba, sai ce wa ta'ifatun lam yu'minu, bai ce wa ta'ifatun lam tu'minu ba. Alal ma'ana kenan, yayi mura'atul ma'ana sai tazkirin sa. Inda yayi mura'atul lafz ne sai ce wa in ta'ifa wa ta'ifatun lam tu'minu, ko kaman wa idha hammat ta'ifatan minkum an tafshala, kaga nan sai ce an tafshala, bai ce an yafshala ba. Yayi mura'atul lafz, lafzuhu muannas ne ko, amma ma'ana din muzakkir ne. Wa ta'ifatun lam yu'minu, wani ɓangaren ba su imani ba, fasbiru, ku yi haƙuri, hatta yahkum Allahu bainana, har Allah ya hukunci tsakaninmu, wa huwa khairul hakimin, Allah shine mafi alkhairin masu hukunci tsakanin masu rigima. To wannan fasbiru din wasu ka ce da mu'mine ake, ana mu'mine su yi haƙuri kan ƙaryatawar da kafirai suka yi, su yi haƙuri, akwai ran da Allah zai yi hukunci. Ina fata an gane. Wasu wani suka ce a wannan fasbiru din ya shafi duka ɓangarorin guda biyu, da mu'minan da kafiran, kowa ya haƙuri. Sai dai su haƙurin kafirai ba haƙuri ba ne na ainihin haƙuri wanda yake mai daɗi, kamar ana musu, ana tsoratar da su ne su yi haƙuri, ba dai sun ce ƙarya ba ne, to za su ga abin da zai faru da su, su yi haƙuri. Kamar an ce liyasbira almu'minuna ala adal kuffar, mu'minai su yi haƙuri akan cutar wadda kafirai suke musu, akwai ran da Allah subhanahu wataala zai yi hukunci. Wal kuffaru ala ma yasu'uhum min imanihi, kafirai kuma su yi haƙuri akan abin da ba su ji daɗi ba na imanin da mu'minai suka yi. Ko kuma su kafirai an ce su yi haƙuri ne bi ma'ana ya tarabbasu, su jira, kamar da kace fa tarabbasu inna ma'akum mutarabbisun, ko ku jira, mu ma muna nan muna jira tare da ku. To shine wannan haƙurin da aka ce kafirai su yi, su jira su ga abin da zai faru da su. Wa huwa khairul hakimin, Allah shine mafi alkhairin masu hukunci tsakanin masu rigima. Sai ce
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا
Mm.
لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن
Na'am.
أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi. To sai manyan gari wanda suka yi girman kai cikin mutanen Annabi Shu'aib suka ce lanukhrijannaka ya Shu'aib, lallai za mu fitar da kai ya kai Shu'aib, tabbas za mu kore ka daga garin nan.
Wallazina amanu ma'aka, da kai da wanda suka yi imani tare da kai za mu kore ku, min qaryatina, daga garinmu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo cikin addinin. Sai Annabi Shu'aib ya ba da amsa, qala awalau kunna karihin, to koda ko ba ma so, haka kuke ganin za mu dawo addinin ko ba ma so? Domin shi asalin addini abu ne da ake yin shi in an gamsu. Mu da muka zo muka muku wa'azi ba mu ce dole ba da ƙarfin to sai kun bi mu. To in mu ba muku dole ba, mu da muke kan addinin gaskiya, ku ya cancanta a ce ku ce dole mu dawo addinin ku, kuma kuna da ganin cewa za ku ci nasara a hakan, domin asalin addini a zuciya yake. Ita kuma zuciya ba wanda zai iya ma tilas ka kudirce abin da baka yadda da shi ba. Yasa Allah subhanahu wataala ya ba kowa yanci ne ya zaɓi addinin da yake ga ya gamsu da shi. Haƙiƙanin yanci shine yancin zuciya. Yasa babu bauta kaman ka ɗauki zuciyarka ka miƙa ma wani sai abin da ya zaɓi maka. Wannan bautar ta fi muni biye da bautar jiki. A ce mutum sai ya ce ka tashi ka tashi, sai ya ce ka zauna ka zauna. To gwara mutum ya samu saitsara akan gangar jikinka da ya samu saitsara akan mene? Akan zuciyarka. A ce yana iya juya jikinka amma zuciyarka tana hannunka, ka so wanda kake so, ka ƙi wanda kake so, ka ƙudirce abin da kake so ka ƙudirce, ko da ko ya kama ka ya kulle. To wannan shine yanci. Yasa akwai wanda suke rayuwa da yanci amma kuma suna kurkuku. Akwai kuma wanda suke rayuwa a kulle amma kuma suna fili. Yasa al-ahrar, masu yanci, wani zubin sukan zaɓi kurkuku akan waje in dai za su zaɓi abin da suke so. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Masu yanci wani zubin sukan zaɓi su je kurkukun amma a ba su da zaɓin su. Amma bayi su ne suke zaɓen su bi abin da wani yake so saboda a ba su su dinga yawo suna tsalle. Allah kiyaye mu. To wannan aula ta'udun fi millatina din, cewa ko dai ku dawo addinin mu, malamai sun yi maganganu da dama game da dawowa. Domin an ce wane ya dawo, to daman ya taba shiga kenan ko? To ya za su ce Annabi Shu'aibu ya dawo addinin su, daman ya taba addinin ne? To insha Allah in Allah ya kai mu gobe za mu ji maganganun da malamai suka yi game da wannan. To alhamdulillah, cikin mintunan da suka rage mu kulle wannan majalisi, muna da manyan baki da suka kawo mana ziyara ta girmamawa da kuma ta gani da ido ƙarƙashin ainihin jagoranci na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Kaduna, a cikin kewayo da suke yi na masallatai na Ahlus Sunna da ake gabatar da tafsiri. To yau Allah ya sa sun kawo mana ziyara zuwa ga wannan masallaci, muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Muna ce musu tibtum wa taba mamshakum wa tabawwatum jami'an min aljannati manzila. Sau ka zan kira Sheikh Awwal El Wazir saboda ya zo ya gabatar da bakin namu. Akram kallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A kamar yadda malam ya gabatar, na daga cikin tsari da wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Kaduna, ƙarƙashin jagorancin Malam Adamu Ibrahim, duk shekara akan shirya wannan tsari na dukkan majalis na ahalis sunna da ake gabatar da tafasir, akan zagaya domin gani da ido da kuma fatan alkhairi da kuma ƙarfafa wa juna wannan aiki na alkhairi. To alhamdulillahi, jiya yake a tsare cewa nan za a zo, amma wa mata sha'una illa an yasha Allah. Jiya bayan mun isa Government College Kaduna, to kafin mu gama mu iya isowa nan lokacin tashi yayi a nan, to sai muka yi waya da malam cewa a yi haƙuri, cewa sai yau in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu muna raye. To alhamdulillahi, Kamar yadda kuka gani a tawagar da muka shigo, wannan tawaga tana ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Abdullahi Ikara, shugaban kwamitin kula da marayu da kuma gajiyayyu na jihar Kaduna, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Kaduna, wanda kamar yadda aka sani yanzu lokacin azumin ya zo ƙarshe, akwai wuraren tafasir ɗin da yawa, to sai aka raba tim ɗin gida biyu, wasu su wani wurin, wasu kuma su wakilci wasu a wasu wuri, dan dai a samu a covering dukkan wuraren da ake tafsir ɗin. A tare da shi akwai Malam Muhammad Jibril, ga can a tsallake can, wanda kuma shine shugaban kwamitin kula da marayu da kuma gajiyayyu na Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna na wannan karamar hukuma ta ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Sai Malam Ali Manara, wanda ba ku manta ba a baya can akwai wani scratch card da aka yi na ƙungiya wanda ake ba da shi, ake abin ɗin shi da suna Manara Scratch Card, wanda shine shugaban wannan ɓangare. Sai kuma ni Muhammad Awwal El Wazir, wanda ni ne darakta mai kula da ɗaukan karatuttuka na ainihin ƙungiya na jihar Kaduna. To tunda ba ni ne jagora ba, zan yi amfani da wannan dama don in gabatar da shi Malam Ibrahim Abdullahi Ikara domin ya gabatar da saƙon shugaba da kuma manufar wannan ziyara. A karamakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكرمك الله، muna cike da farin ciki. Muna cike da cikakken farin ciki na halartar wannan guri mai albarka, guri da ake karantar da mu Alkur'ani da tafsirinsa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka yawa malam da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da malaman mu su karantar da mu. Alhamdulillah, kamar yadda shi Malam Awwal ya gabatar, wannan ziyara ta mu ziyara ce ta ƴan uwantaka, ta ƙulla kyakkyawar alaƙa da mu'amala tsakanin waɗannan malamai namu da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, da yan aikin iri ɗaya ne, aiki ne wanda ake gabatarwa ƙarƙashin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine abin da muka tsara a faɗin jihar Kaduna, duka inda ake gabatar da tafasir ƙarƙashin wannan tafiya ta sunna, wannan ƙungiya za ta ziyarta, ta gabatar da ziyara, a samu kyakkyawan mu'amala, a kuma ƙarfafa juna, a roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana wannan aiki a matsayin ibada. Abu na gaba, ‘yan uwa masu albarka, akan makallahu, wannan ziyara ta mu ta goya da roƙon arziki game da abin da ya shafi ayyuka na jin ƙai, wanda wannan ƙungiya ta mai albarka ta himmata a kansa, shine aikin da ya shafi kula da marayu, wanda mu a nan faɗin jihar Kaduna mun tantance marayu masu ɗimbin yawa, waɗanda duk shekara a lunguna da saƙuna da faɗin jihar da matakin jiha da matakin ƙananan hukumomi ake kai kawo don ganin an rage musu raɗaɗi da samun masa da sauƙi da tallafi daga hannun 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Ƙarƙashin haka, wannan ƙungiya ta mu ta kafa makaranta ta marayu, wanda firamare ce kuma boarding primary school ce a yanzu haka. Matakin boarding ne wanda ana ɗaukan ɗawainiyar ciyarwa, tufatarwa, shayarwa, magani, kula da dukkan abin da ya shafi rayuwar wa'annan yara tun daga ainihin matakin firamare. Kuma muna sa rai wannan zangon karatu mai zuwa da za a koma, muna fatan mu fara karatun ƙaramar sakandare a wannan makaranta da izinin Allah. Muna samun gudunmawa ta bayan Allah, manyan masu kuɗi suna zuwa suna gine-gine, ana samun azuzuwa da guraren kwana. A halin yanzu makaranta tana da azuzuwa isassu da za ta iya gudanar da secondary school, matuƙar an samu gudunmawa ta ɗaukan ɗawainiyar wannan Hidima ta fara secondary school. Bayan Allah, muna gayyatar irin waɗannan manyan majalisai jagorori, ku je ku gani wannan guri, gani da ido, don ku ga abin da wannan ƙungiya tamu take yi na kulawa da marayu. Akwai nauyi ƙwarai da gaske, wasu abubuwan aka faɗa hankali zai tashi ƙwarai da gaske, amma dai alal aƙal an ɗauki izina an kafa wannan makaranta. Halin yanzu firamare 1 to 6 suna nan, ya zuwa bara ƙarancin gudunmawa da za a iya ɗaukan takalifin fara sakandare ya sanya dole aka yaye 'yan ajin farko suka koma gida. Sai wannan shekarar ne muke fatan waɗanda suka zo aji shida yanzu za mu fara sakandare su da izinin Allah. Ɗawainiyar tana da faɗi, akwai ɗawainiya mai nauyi, ciyar da yara, ɗaukar takalifin lafiyarsu, ɗaukan abin da ya shafi rayuwarsu, duka wannan ƙungiya take gudanarwa. Ba a san komi a hannun kowa, abin da kuka tara na gudunmuwa shine ake badawa. Muna roƙon malam zai taimaka ya isar da wannan saƙo inda ya dace wa al'umma. Muna tafe da detail na wannan kwamiti na marayu wanda shi ke ɗauke da takalifin wannan hidima. Kuma alal aƙalli bari in gaya wani abu guda biyu wanda muhimmai ne cikin wannan gudanar da makaranta banda gini. Abinci kawai da muke nema ya isa a isa a ci da rana, a ci da safe, a ci da daddare. Mun estimate ana neman buhu 300 ne a shekara, buhu 300 a shekara, kama daga abin da shafi koko ko kunu da za a yi da safe, amfani da ƙosai a ɗan gasa a shi, da rana a dafa 'yar shinkafa ko a yi waina, da daddare a yi tuwo, tuwo ake da daddare. Bayan Allah, hidima da ake a wannan makaranta, albashi da cefane banda waɗancan kayan abinci, duk watan duniya ana neman abin da bai gaza naira 700,000 ba duk watan duniya don tafiyar da wannan makaranta. Kuma halin yanzu firamare ne, muna sa ran mu fara secondary school. Kun ga idan an kai ga wannan mataki, muna sa ran abin zai ƙara ya haura ya fi haka. Akaramakallahu, muna neman gudunmuwarku cikin wannan hidima a isa da al'umma, don al'umma ba marwaciya ba ce in aka yi mata bayani. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a cikin wannan hidima ta lada. Allah ya karɓa mana, ya yaye mana damuwoyi da ke damun wannan al'umma a ko ina a lungu da saƙuna na wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Da nan nake cewa Allah ta'ala ya saka ya da alkhairi, yadda ake ƙoƙarin halartar karatuka, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ake koyar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah. Kuma abin da jagoran tafsir ya mana bayani na wannan makaranta ta marayu. To insha Allah, in Allah ya kai mu, akwai sanarwa daman da take da makamanciyar wannan, na daga wannan masallaci duk shekara akan je prison a kai ma 'yan uwa musulmi ziyara wanda suke za su yi sallah a kulle. To akwai buƙatar a sa musu farin ciki, a sabanta musu abincin da za su ci, sannan kuma su ga 'yan uwansu musulmi a musu nasihohi. Wannan yana taimakawa sosai. Daga wannan masallaci duk shekara ana yin abinci a kai musu. To insha Allah in Allah ya kai mu gobe, mun ware ranar Asabar da ranar Lahadi a matsayin ranar da za mu nemi taimako a wannan majalisi saboda shirin kai ma wannan 'yan uwa ziyara a sallah. To in Allah ya kai mu kuma ranar Litinin da Talata da Laraba, ran da za mu rufe tafsiri kenan. To insha Allah wannan gudunmawa da ya shafi makarantar marayu, in ina ga kwanaki mun an nemi taimako na marayu, amma ina ga wani ya shafi Kaduna South ne ko an nema a nan har kwana biyu. So wannan kuma na dindindin ne, wannan da aka wancan da aka nema ya shafi hidimar azumi ne, ko ba haka ba? Wannan kuma na dindindin ne, na karatu ne yau da gobe da abinci yau da gobe. Don so a ce akwai address ɗin makarantar, saboda yawa sai a samar da shi. Ga lamba account ɗin nan insha Allah, Allah kamar ran Litinin, Talata, Laraba sai a nemi taimako ga wanda ya shafi wannan. Ga kuma lamba account insha Allah za a manna a nan jikin bana saboda zai iya ɗauka ya yi transfer.
Mun san hidimomin suna da yawa. Matukar mutum yana duniya bai tafi lahira ba, to lallai lokacin guzuri bai wuce ba. Kuma guzurin duk abin da ka bayar, in ka kalli abin da kake nema da abin da kake tsoro, sai ga baka ba da komai ba har yanzu. Saboda girman abin da muke nema da kuma girman abin da muke tsoro, lallai ba a ba da komai ba. Saboda haka kowa in an zo irin wannan ya ƙoƙari ya ga cewa ya shiga wannan aikin na alkhairi. Kuma musamman shi wannan aiki ne wanda yake kullum ana yin shi, ba na azumi ba ne kadai. In Allah ya sa ka ɗauki lamba account ɗin kai saving, da sanda ka samu dama kaga wata walwala, kai ma sai ka wulwula wani abu zuwa wannan account ɗin. Allah sa mu dace. So muna godiya ga wannan ziyara, muna fata Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya tabbatar da ayyukan da ƙungiyar Izala take. Allah ya saka mu shugabannin da alkhairi, Allah ya musu jagoranci, kuma ya ƙara haɗa kan al'umma musulmi, musamman Ahlus sunna wal jama'a. Akwai sanarwa da aka bayar tun jiya cewa in Allah ya kai mu bayan sallah ne za a yi jam. To wai mata ake sanarwa, lallai duk wanda can za ta yi jam to kada ta yi ƙunshi, domin akwai tamfurin ɗin da in kin yi ƙunshi lallai ba zai yi ba. To saboda kada a yi kunshin sallah kuma a je wajen jaraba a samu matsala. Mu isar ma ƴan uwanmu mata, ƙannenmu da sauran yaranmu wanda suke shirin jarabawan jam, cewa in sun tashi ƙunshi to su kiyaye. Ina ga sai su cire ɗan yatsan ko? Sai su cire ɗan yatsan ɗin da shi suka yi registration, kaman sai su bashi shi ba sai sun mai kunshin ba, saboda wannan larura da ta taso. Allah samu dace. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.